Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi wata sabuwa. Dakarun RSF sun kashe sama da mutane 200 a shekaran jiya nan, har da fararen hula. 'Yan tawayen M23 wanda Rwanda suke goyon baya, rahotanni sun bayyana cewa sun kashe ƙananan yara dab da za su shiga Bukavu. Waɗannan su ne nan labaran da za mu tattauna da ku masu saurare a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka. Masu saurare, sai ku gyara zaman naku dai domin jin wato dai yadda rikicin siyasar wato dai duniya ke ƙara kasancewa a koda yaushe, a kowace rana. Yanzu dai masu saurare, kai tsaye bara mu shiga cikin namu rahotannin kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Rahotanni sun bayyana cewa yadda dakarun RSF suka hallaka mutane kimanin 200, kuma dai a cikin wannan wato dai al'umma da aka hallaka akwai mata da yara da ma kuma dai wasu mutanen da su ba su gani ba. Masu saurare, tun bayan kai wannan hari ne dai da aka yi, wato dai a halin yanzu dai ana can an samu zama yayin da ake wato dai neman ganin an shawo kan wannan al'amari da yake wato dai faruwa a Rwanda. Masu saurare, yanzu dai kai tsaye bari mu sada ku da wakilan namu domin ku ji irin nasu dai rahotannin kamar haka. Masu saurare, amma dai kada ku manta, bayan kun ji wannan rahotanni kuma fa kuna da damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da abin da ke faruwa a game da wato dai rikicin siyasar nan ta duniya. Kashi da ku ji abin da wato dai ake bayyanawa a cikin nasu bidiyon.
Rahotanni sun bayyana yadda dakarun RSF a Sudan suka kashe sama da mutane 200 a wani hari na kwanaki 3. Wata ƙungiyar lauyoyi wadda ke adana bayanan cin zarafi ta ce mayaƙan RSF sun kai wa fararen hula da suka hada da mata da yara ƙanana hari a wasu ƙauyuka biyu. Har-haren na zuwa ne yayin da shugabannin RSF da ƙawayensu suka haɗu a Nairobi, babban birnin Kenya, inda za su sanya hannu a wata yarjejeniyar siyasa cikin wannan mako wadda za ta ba su damar ƙirƙirar gwamnatin adawa a Sudan.
The meeting took place in a big auditorium
Ne a wani katafaren zaure cike da tutocin Sudan. Daga cikin waɗanda suka halarta akwai mataimakin shugaban RSF Abdurrahim Dagalo da ƙungiyoyin 'yan siyasa da na fararen hula. Sun zargi sojoji da abin da suka kira ƙawayensu mayaƙan jihadi da ƙawayensu na wasu makotan ƙasashe sun ƙaddamar da yaƙi a kansu. Sun kuma bayyana cewar ƙirƙirar gwamnatin su ce hanyar da za ta kawo ƙarshen yaƙi. Tuni shugaban sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya yi Allah wadai da gangamin.
To dai Allah ya kyauta. Yanzu kuma masu saurare, bara mu je ga to dai harin da 'yan tawayen nan na Rwanda suka kai dab da Bukavu, kuma ta kai ta kawo da sun hallaka wato dai wasu 'yan ƙananan yara game da wannan hari da suka kai. Masu saurare, yanzu ma dai bara mu sada ku da wannan wakilan namu domin nan ma dai masu saurare fa waje da abin ya kasance a wajen kamar haka.
Ofishin kare haƙƙin 'yan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya sun kashe yara yayin da za su shiga Bukavu, gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kakakin hukumar ya ce yanayi ya ƙara tsanani bayan samun rahotannin cin zarafi da kuma tilasta ɗaukar aiki. 'Yan jarida da masu fafutuka na fuskantar barazana, abin da ya sa suka nemi wato kariya daga harin na mayaƙan na M23. A watan Janairu ƙungiyar 'yan tawayen ta karɓe yankuna da dama da suka hada da birnin Goma da ke arewacin lardin Kivu.
To dai Allah ya kyauta, kuma Allah ya ƙara ganar da wa'annan mahara da kuma dai 'yan ta'adda da suke damun wato dai duniya gabaki ɗaya.
Domin tabbas masu saurare, idan har ba ku manta ba, a duk duniya a kowace ƙasa, masu saurare, zai wahala, masu saurare, a ce wato dai ba su da 'yan ta'adda ko kuma dai wato dai mayaƙa da kuma dai 'yan bindiga. Yayin da tabbas masu saurare, waɗannan wato dai fa wannan shine nan kaɗan daga cikin irin abubuwan da wato dai yake ta afkuwa kenan a duniya a halin yanzu. Al'amarin dai kullum ƙara wato dai ci gaba yake yi, kuma muna fatan Allah ka mana ɗauki, kuma Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Da kada masu saurare, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. Sai mu tara dai a cikin shirin namu na anjima domin kawo sai har labaran. Masu saurare, amma kafin mai sallama, masu saurare, kada ku manta kuma fa kuna da wato dai damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan abu wato dai da ya wakana da kuma dai irin wato dai labaran da ya ja hankalinka game da wannan shiri namu na yanzu, game da wannan hare-hare da wa'annan wato dai 'yan ta'adda suke wato dai ƙara ƙaimi wajen kaiwa ko da yaushe sansanin faɗin duniya gabaki ɗaya. Masu saurare, duka kuma duka da wannan shirin namu zai ɗaga aya a daidai wannan lokaci. Sai mu tara cikin shirin namu na anjima dai na sama sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Malaman ikon gama da duniya lafiya, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, ya sa kuma nan Allah ya tashe mu a cikin imani. Naku Malik Hausa TV, tashar nan taku ta al'umma. Zan je da mu a cikin shirin namu na gaba da misalin wani lokacin.